Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci, insha Allahu ta'ala. A yanzu za mu tattauna akan wani abu muhimmi wanda yake faruwa a ƙasar Sweden. Al'ummar ƙasar Syria al'umma ce da galibinsu musulmai ne Larabawa, duk da yake a cikinsu akwai waɗanda suke Kiristoci ne, amma kuma musulmansu su ne suka fi yawa a wannan ƙasa. Sun fuskanci tsangwama da ƙalubale da cin mutunci da tozarta haƙƙi na ɗan adam daga wajen Isra'ilawa, wanda hakan ne ya bayi ga da yawa daga cikinsu suke hijira, suke barin ƙasarsu zuwa wasu yankunan domin su samawa kansu sabuwar rayuwa cikin natsuwa. Ƙasar Sweden tana ɗaya daga cikin guraren da suka zaɓa domin su je su rayu a can. Sai dai kuma tun daga lokacin da suka fara yin gudun hijira zuwa ƙasar zuwa yau, sun fuskanci wani ƙalubale mai girma wanda duniya ta shiru a kansa. Shine ƙwace yaransu ƙanana da wata hukuma mai suna Social Services take yi a cikin ƙasar. Abin ban haushi, gwamnatin ƙasar ita ta naɗa wannan hukuma, ita ta ainihin wato ko samar da ita, sannan kuma duk abin da ta aikata gwamnatin ƙasar tana goyon bayanta. Me yasa wannan hukuma take ƙwace waɗannan yara ƙanana daga wajen iyayensu? Menene hujjarsu? Hujjarsu ɗaya shine wai iyayen sun gajiya, ba za su iya riƙe 'ya'yan ba. Da haka ita hukumar za ta karɓi yaran. Idan ta ƙwace waɗannan yara, za ta je su taskace su a wani gida, daga bisani za a kai yaran kotu. Kaga wannan cin mutunci ne. Bayan an kai su kotu, alƙali zai hukunci da cewa iyayen yaran nan ba za su iya kula da su ba, da haka za a ba da su ga wanda zai iya kula da su. To daga nan gurin ne suke danƙa su a hannun 'yan ƙasar su a matsayin su ne sababbin iyayensu waɗanda za su iya riƙe su, za su kula da su. Shin wannan adalci ne? Sannan abin ban haushin shine waɗannan yara idan suka koma hannun waɗannan sababbin iyaye da aka yi musu a ƙasar Sweden, suna fuskantar tsangwama sosai da cutarwa. Wannan wani yaro ne wanda aka nuna bidiyonsa yana kuka, yana ba da labarin abin da ubangidansa ya masa, wanda aka danka a matsayin shine wanda zai iya kula da shi. Ya ce yana duka na, sannan yana matsa min in ci naman alade. Yaro ne kankani da bai san inda kansa yake ba. An dake shi, an tirsasa masa ya ci naman alade. Shin wannan adalci ne? Kaga wannan zalunci ne. Haka kuma ma akwai wata yarinya. Ita ma an zanta da mahaifiyarta, ta ba da labarin irin cin mutuncin da wanda aka danka ta a hannunsa yake mata. Ta yi ikirarin cewa yana azabtar da ita, sannan kuma yana yi mata fyaɗe, ya neme ta da lalata ba ɗaya ba ba biyu ba.
حاول اليهود قتل الرسول صلى الله عليه وآله وسلم بالسم. Sai Yahudawa suka yi ƙoƙarin kashe manzon Allah ta hanyar sanya mishi guba. Shine ba za su gushe ba suna yaƙar ku. In kun san wata ba ku san wata ba, za su ɓullo muku ta duk inda ba kwa tunani. Ha'ula'i humul yahud, ha'ula'i humul yahud. Ku je ku shiga YouTube, ku je ku ga hoton Bill Gates a inda yake magana akan global warming. Yana magana dangane da ɗumamuwar yanayi da ake kuka. Lacca ce kusan awa 1 da minti 50. Clearly yana maganar ɗumamuwar yanayi. A ƙashin gaskiya, saboda Allah, duk abubuwan da ake kuka dangane da ɗumamuwar yanayi, dangane da cewa motoci da gwalan masana'antu, ambaliya kaza, ya ce gaskiya saboda Allah, the only solution to that is to reduce and decrease the number of population in the entire globe. Kawai shi da a rage yawan mutane. To babbar hanyar da za a rage yawan mutane ita ce sai aka bullo ta allurar rigakafi. Da kanshi ya faɗi. So da haka, ina waɗanda suka karɓo kwangilar Bill Gates? Ina waɗanda suka karɓo kwangilar Bill Gates? Watan da ya wuce har Zariya nan sun kawo shi, har ta nan aka wuce da shi ƙofar makarantar mu, ana nuna mishi ga inda aka yi laccar. Suna cewa wai ya za a ce wai rage? A'a, rage adadin ba wai suna maganar musulmi kaɗai ba, a'a, rage adadi kawai. Amma abin da suke nufi da rage adadi kuma shine a rage adadin waɗanda suke ba Turawa ba, don suna ganin cewa Bature ba daidai yake da kowa ba. A ƙarƙashin haka Sai aka bullo da wannan hanyar. Ba lallai ne abin da kake tunani.
Hankali ya tashi sosai, yanzu gaba ɗaya duniyar Larabawa ta ɗauki ɗumi, domin kuwa yanzu babu abin da yake jan hankali ake ta kace na ce a kai illa wannan batu.
بعد قدومي على السويد يا اخواني جبت معي 4 اطفال على طريق الامم المتحدة.
Waɗannan ɗaukacin iyaye ne da aka ƙwace musu 'ya'yansu suka yi gangami suke zanga-zanga a bakin ofishin jakadancin Sweden, inda suke kira da a sakar musu 'ya'yansu, kowannensu yana ɗaga hoton ɗansa da aka karɓe. Babu shakka ga dukkan mai imani mai hankali ya san cewa wannan zalunci ne kuma keta haƙƙin ɗan adam ne. Ina da'awar haƙƙin ɗan adam da ake rajin cewa ana karewa a wannan duniya? Yaya kuke gani idan ƙasashen musulmai ne suka yi wa wasu ko da ƴan uwansa musulmai ne haka, balle a ce ƙasashen musulmi ne suka ƙwace wasu yara daga hannun iyayensu kiristoci ko maguzawa? Babu shakka da yanzu Majalisar Ɗinkin Duniya da manya-manyan hukumomi na duniya sun zauna sun fara ɗaukan mataki akan wannan ƙasar. Wannan yana nuna ma irin rashin gatan da ɗan musulmi yake da shi a wannan duniya. Wani laifi musulmai suka yi musu? Ba mu da wani laifi a wajensu sai dan kasancewa mu mun yi imani da Allah da ranar lahira. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. To wannan kaɗan ne daga cikin irin tsangwama da cutarwa da musulmi suke gani a wannan duniya. Domin tun da Allah ya halicci duniya zuwa yau, tun daga sanda Allah ya fara aiko da manzanni ya saukar da littafai, makiya addinin musulunci ba su yi ƙasa a gwiwa ba wajen cutar da mabiya addinin musulunci. Suna kashe kuɗaɗe masu yawa don su hana abu addinin Allah, amma ƙarshe asara suke, kamar yadda Allah ya ce, innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabun wal ladhina kafaru ila jahannama yuhsharun. Kaga a nan Ubangiji ya tabbatar mana da yanda suke kashe kuɗaɗen su manya-manya duk dan su hana a shiga addinin Allah, amma ƙarshe dai sai an yi rinjaye akan su, kuma ƙarshe ina makomar jahannama, makomar su wutar jahannama. To saboda haka kada mu yi mamakin faruwar irin waɗannan abubuwa. Shi yasa za mu ga a tarihi kashe yara ƙanana ko ƙwace su ba baƙon abu ba ne ba maƙiya addini su. Kar ku manta da abin da Fir'auna ya riƙe wa Banu Isra'ila a wannan lokaci na mulkinsa. A lokacin Banu Isra'ila su ɗin suna fuskantar kowane irin ƙalubale ne daga shi wannan, saboda hassada ta kada adadin su yawa su mamayi wannan ƙasa, kasancewar Banu Isra'ila a lokacin su ne mabiya annabawa. To haka maƙiya addinin musulunci a kowane lokaci suke canza salo, kuma za ka same su atawa sau bihi kamar ka ce sun wa juna wasici ne. Za ka ga wato ko tashabahat qulubuhum, zukatansu suna kamanceceniya da juna. Miyagun kalaman da suke gaya wa annabawa da mabiyansu baya canjawa. Haka mugun shirin su duk za ga yana kama da juna, baya wuce a kashe ko a kora ko a ɗaure ko a rage adadi, kullum aikin su kenan. Za mu iya kamanta wancan abu da ke faruwa da abubuwan da suka faru a Najeriya na sace 'ya'yan al'ummar musulmai na arewacin Najeriya a kai su kudancin Najeriya a mai da su kiristoci. Domin waɗancan da suke sata, gashi yanzu yaro yana faɗi da bakinsa an tarsasa shi ya ci naman alade, ga yarinya ƙarama an mata fyaɗe. To waɗanda aka ba su fa wai sunan sun zama iyayensu ne, saboda nasu iyayen sun kasa gajiya da kula da su, sun gajiya daga kula da su. Idan ba ƙarya da yaudara ba, ta ya za a yi uba ya haifi ɗa, a yi yaƙi a yanki, ya iya guduwa da ɗan ya tafi wani yanki da yake sa ran zai samu mafaka a can tare da ɗan, kuma a ce baya son ɗan, ko kuma a ce ya kasa riƙe ɗan? Tabbas wannan ta'addanci ne akan haƙƙin ɗan adam. To waɗannan abubuwa sun jima suna faruwa, domin kuwa su da kansu ƙasar Sweden, wata jaridar ƙasar ta labarta cewa su da kansu suka faɗi, hukumar da na gaya muku mai suna wato ku a Social Services sun bayyana cewa sun karɓe a shekara sukan kamo yara 'yan Siriya da sauransu kimanin yara 20,000. Yara 10,000 maza, 10,000 mata, su ƙwace su daga iyayensu, su ainihin wato ko taskace su a wani gida, daga bisani su rabawa 'yan ƙasarsu. Da kansu suka yi ikirari da wannan zalunci da suke aikatawa al'ummar Filisɗinawa. Tare da cewa duk wanda ya duba adadin mutanen ƙasar zai ga adadi ne da bai kai rabin adadin Falasɗinawa ba. Falasɗinawa sun linka su bila adadin. Kaga wannan yana nuna maka sukan karɓi 'ya'yan da wata manufa, ko dai dan a juya musu addini ko kuma dan su mayar da su bayansu. To wannan shine abin da yake faruwa a cikin wannan ƙasa akan al'ummar musulmai. Babu abin da suke buƙata daga wajen mu sai addu'a. To yan uwa, ire-iren waɗannan abubuwa idan muka auna da abubuwan da ke faruwa a wasu ƙasashe, misali ƙasar mu Najeriya, irin kisan gilla da ake mana, 'yan kudu su yi, a arewa da barayi su yi, waɗanda su ma muna ganin maƙiya ne suka haifar da su, da abubuwan da ake wa musulmai a wasu ƙasashe kamar Waccan ƙasa wannan India, yanda kuka ga abubuwan da suka faru kwanan nan na wulaƙanta mata masu sa hijabi da kisan gilla a wasu gurare da yawa da suka faru, duk wannan yana nuna maka irin yanda maƙiya addini bakin su ɗaya, target ɗinsu ɗaya akan addinin musulunci. Kuma kamar yadda dai Allah ya faɗa, ƙarshe dai addinin nan shi zai rinjaye. Kuma kiristocin duniya sun sani a tarihin addinin Allah, su suna da masaniya akan duk annabawa ba su zauna lafiya da kafirin duniya ba. Hatta Annabi Isa alaihi salatu wasalam yunkurin kashe shi aka yi, shine dalilin da yasa Allah ya ɗauke shi. To irin tsangwamar da ake wa musulmai a duniya kaɗai ta ishi kiristoci, tunda su suka fi kowa saurin shiga musulunci, su gane cewa wannan musuluncin bai saba wa addinin Annabi Isa ba, shine ma hakikanin addinin da Annabi Isa ya zo da shi. Cewa da aka yi musu Isa ɗan Allah ne kawai an jirkita musu addinin ne, an ba su shi a bebe. Amma musuluncin Annabi Muhammad shine musuluncin Annabi Isa. Da za su shigo musulunci da ya fi musu alkhairi daga su koma akan kiristancin da aka cakuɗa da cewa Isa ɗa ne na Allah, Maryam mata ce ta Allah, wanda hakan ƙazafi ne ga Allah da manzansa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da shirye da su. Ya Allah ka sa mu dace, kai mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.